بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani haɗaɗɗe za su kira mu kai tsaye a lokutan da muka ba da, ko kuma su tura mana saƙo ta WhatsApp ko ta SMS. Insha Allahu Rabbi za mu yi musu magana, kuma za mu ce wato za mu duba saƙon sun Allah yadda. Akwai matsala da take tasowa ita ma cikin al'ummar mu, kuma wannan matsala ita ma tana ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun mutane sosai sosai sosai. To wannan matsala ita ce muke so za mu yi bayani a kai, da kuma abin da ya kamata a yi amfani da shi domin kawar da wannan matsala wadda za ta jawo ma wato mutum, za mu iya cewa samun matsala daga cikin jikin shi. Matsala ce babba wadda za mu iya kiranta da matsala da take shafar wato garkuwar jikin ɗan adam, musamman abin da ya shafi ɗa namiji. Sannan ba wai ya tsaya ga ɗa namiji ba ne, har mata suna fama da wannan matsala sanadiyar abubuwa da ake ci, ko kuma abubuwan da cikin bai iya ɗauka, ko kuma jijiyoyi na cikin jikinka wanda suke tafiyar da al'amura. To idan ya zamanto an samu wani akasi tsakanin yaji ko ruwan sanyi ko siga, wato drinks, abin da kake sha mai zaƙi ko kuma abin da kake sha mai yaji, to ana iya samun wannan matsala. Wannan matsala ita ce Hausawa suke kiranta atini, wato kashin jini. Mutum zai je zai yi bayan gida, kafin yi bayan gidan sai ka ga jini ya fito, ko kuma bayan ya gama bayan gidan sai ka ga jini ya fito, ko kuma a yana bayan gidan ma da jini. To duka wanda suke da wannan matsala ta wato kashin jini, wato atini, ga wani sirri a cikin gidanku ko a ƙofar gidanku ko a maƙotanku ko a unguwarku. Abu ne mai sauƙi, ya fi komai sauƙi, sai dai Allah shi ba ku ikon gwadawa ku yi. Ganyen mangwaro. Ganyen mangwaro za a samu ba wanda ya ƙarfi ba ya riƙa, a'a, za a samu mai ɗan laushi-laushi irin kamar ba kuma sabon fitowa ba, a'a, shi ba ya yi ƙarfi ba, kuma sannan shi ba ya yi laɓa-laɓa ba, tsaki tsaka-tsaki mai ɗan taushi. Shi za a ebo iya adadin yadda za ku ebo, domin gari ake yi. Idan aka ɗebo shi sai a shanya shi ba a rana ba, ko a shanya shi a ɗaki ko a shanya shi a baranda, amma ba cikin rana za a shanya shi ba. Haka za a yi ta baza shi har ya bushe. So in ya bushe sai a daka shi. Idan an daka shi ya zama gari, an tankaɗe shi, sai a riƙa ɗibar rabin wato ƙaramin cokali ana zuba shi a cikin ruwa, ruwan sanyi, sai a bar shi ya kwanta. In ya kwanta ya kama minti 5 sai a tace, sai a riƙa shan ruwa. Duk mutumin da kuka san yana da matsala ta kashin jini, ko kuma ma za a iya cewa ƙila jinin ne kawai yake fita, a riƙa jika garin ganyen mangwaro ana bashi yana sha. Suka ce bi izinin lahi rabbi ba zai yi kwana 14 ba, sati 2 kenan, sai wannan wato atini ya tsaya. Muna fatan za ku gwada. Idan kuka gwada aka ga yayi, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke su masu gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Sai kuma kun ji mu a wani makon. Masu.